Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So kamar yadda aka saba, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Isman TV, ya daure mana subscribing, sannan a mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So dama wani ɗan jan hankali ne zan yi akan abubuwan da suke faruwa, musamman waɗanda suke siyan waya, wato second ɗin waya wacce already wani ya fara amfani da ita, kai kuma sai ka siya. So ana ɗan samun matsaloli yanzu saboda akwai waɗanda suke siyan waya a Easy Buy. Akwai wani kamfani da suke ba da wato rancen waya, wato loan kenan, Easy Buy. So idan wasu suka siya, bayan sun fara amfani da ita sai su zo su siyarwa da mutane. So kai kuma baka sani ba, ashe ba su gama biya ba, kana cikin amfani da waya sai kamfanin Easy Buy su kulle ma waya. So shi sa muka ga ya kamata mu nuna wa mutane sabida a ankarar da mutane, na ga abin yana ta ƙara yin yawa sosai. So da fari idan mutum zai sai waya, yana da kyau ya shiga cikin settings ɗin waya ɗin ya duba ya gani. So idan tana kan wato tsarin Easy Buy za ka iya gani, idan kuma ba ta kai za ka iya gani. So kamar yadda aka saba, idan mutum zai shiga ciki, so za ku shiga ta cikin settings ne. A misali, bari mu shiga cikin settings ɗinmu na kan waya. So da ka shiga cikin settings ɗinka na waya, in ka yo ƙasa ƙasa za ka ga akwai wani guri da aka rubuta wato wajen security. So za ku ga kowace waya tana da shi in dai Android ce. So nan wajen security ɗin za ka shiga, idan ka shiga wajen security ɗin, so again za ka ga wasu option ɗin da kamar haka. Ga shi nan za ku ga akwai abubuwa da yawa, to sai ka yo can ƙasa akwai guri da aka rubuta advanced option. So sai ka taɓa wajen nan da aka rubuta advanced option, wato wannan items ɗin nan na ƙasa. So da ka taɓa shi zai ƙara nuna ma nan gurin, za ka ga akwai guri da aka rubuta device admin apps. So da ka shiga wajen device admin apps ɗin nan, so idan har wannan waya tana kan tsarin Easy Buy, to anan za ka gani. So ga wani application nan na farko da aka rubuta Find My Device. So wannan daman already yana zuwa akan waya in dai Android ce, musamman na yanzu. So in ka ƙara ganin wani application ɗin bayan wannan a ƙasansa, so ka tsoraci wato siyan wannan waya, wato kar ka sai wannan waya saboda tana kan tsarin Easy Buy. So idan ka siya, kowane lokaci za a iya kamfanin Easy Buy za su iya kulle ma wayarka. So shi kuma wanda ya siyar ma ya riga ya siyan ma. So wannan abu yana ta ƙara yin yawa ne yanzu, mutane da yawa suna zuwa su sai waya Easy Buy, idan suka yi biyan farko, ragowar kuɗaɗen da basu biya ba sai su zo su siyarwa da wani wayar, shi kuma idan ya zo ya siya sai ya shiga yana amfani da waya, yana cikin amfani da waya kawai sai kamfani su rufe wayar. So shine muka ga ya kamata mu ƙara jan hankalin mutane akan idan mutum ya zai sai waya, in dai ba sabuwa ba ce, to ya shiga cikin wato wajen nan na settings ya tabbatar cewa bai ga wani abu ba wanda ba na kan wayar ba ne. So idan ka shiga ka duba ka gani, idan ka ga da wannan application na Easy Buy, so sai ka san wato wace irin waya za ka siya. So a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu. Kamar yadda aka saba dai, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.